Mu barkamu da wannan lokaci, kuma har yanzu dai muna nan a cikin hirarrakin da muke kawo muku ta matasan 'yan dambe. Yau kuma ga wani ɗan tashin mun kawo muku, sarkin dariya, wato Bahagon Mai Bulala. Bahagon Mai Bulala, mutane suna ta ƙorafi kwana biyu ka ɗan yi kashe-kashe masu ban sha'awa kuma ka zo ka yi shiru, ba a ganin damben ka, wasu suna ta tambaya ina ka shige.
Eh mana, to ai wallahi ai duk wanda ya san yake bibiyan dambayen mu yana gani ya san dai ina da wannan ciwon. Na ɗan ciwo ne a nan Katsina da muka yi dambe da Ali.
Wani Alin da gaske?
Na ɗan Alin ba ta isa ka. To da muka yi damben har muka tafi Kaduna. Da damben haka na je na yi da ciwon haka na je na yi dambe na dawo. Da muka dawo shine aka gyara mun hannun, aka ce an ba shi kwana 2 kafin ya ƙara warkewa sai in ci gaba da wasa.
To wannan shine dalilin da yasa baka yi wasa ba.
Eh mana.
To amma wasu suna ganin cewa kamar wai ka ji tsoro ne shi yasa kwana 2 baka tuɓe ba.
A ba wani magana ba tsoro kuma.
Eh to haka ake ta cewa.
Na ba wannan magana, ai mu iya wuya inda muka fito dambe dai ai kowa ya sani.
Musamman kudawa da suke ganin ga 'yan dambe, kai ne ya kamata ce kana nan, ba Shagon Audun Tunga, ba Garkuwar Cindo, ba Gurmaɗa ba gaba ɗaya. Kai ne wanda za ka tsaya ka ba su dambe, amma kuma kwana 2 baka tuɓe ba.
Gaskiya ne, to ai haƙuri za su ƙara yi dai hannuna ƙara samun lafiya saboda komai da lafiya ko ba haka ba. Amma ni ai indai da lafiya da kowa zan yi dambe.
Bahagon Mai Bulala, akwai wani dambe da aka ce za a zo a yi a nan Katsina na kusan mutane takwas. Ya kake jin wannan damben?
In Allah ya yarda in ina da lafiya dole zan buga wannan damben, ni na sani. Dole in dai da lafiya ta sai an sa ni a ciki zan buga. Dan abokanan dambe na ne za a yi damben da su ko ba haka ba.
To amma kuma ga rashin lafiyar nan taka, wasu suna ganin cewa kamar ma sai bayan sallah za ka fara wasa.
A wannan Allah ya yarda nan da kwana 3 ma na kunce hannu. Ai tsagewan ƙashi ne ɗan sa hannun ne ɗan samu matsala. To amma Allah ya yarda an gyara, magana ya wuce. Dama iya shi kaɗai ne yake damuna, ba ni da wani matsala. Eh.
Bahagon Mai Bulala, an lissafo su Autan Mamman, su Bahagon Shagon 'Yan Sanda, ga su Alambata Isaka, kowa na nan, abokanan damben ka dai.
Duka.
Su idan wannan dambe ya zo kuma lokacin baka warke ba.
Ka in Allah ya yarda ka daina mun fatan ma ban warke ba. In Allah ya yarda na warke zan yi damben nan.
Bahagon Mai Bulala, me za ka ce kai ma ga masoyanka na nesa da na kusa?
Ina gaida kowa, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Da supporter ɗinmu Gurmaɗa da na ko ina da ko ina. Ina gaida kowa da arewa da Gurmaɗa da kudu.
To wani albishir kake masu?
To ina gaida kowa dai ban ƙyale kowa ba.
Albishir, wani albishir kake masu musamman na wannan damben da za a yi? Wani ƙuduri za ka ɗauka masu?
Ina musu albishir su yi haƙuri su kalla su jira in Allah ya yarda damben nan za su ga abin da zai faru. Allah dai ya ba mu sa'a, ba wani magana yani.
Wasu kuma suna ta tambaye cewa wai in an taka dambe wannan dariyar baka yin ta.
Awo.
Me yasa?
Eh?
Me yasa?
A ba to ai dambe ka sani dole ka tsaya ka nutsu.
In dai an taka.
Eh, saboda ko ba haka ba wasa za ake ba. Faka faka za ka tsaya ka nutsu ka yi aiki. In ka tsaya ma wasa kai za a ma.
To shi kenan, mun gode, mun gode.